قالوا أساطير الأولين. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة. أوزار الذين يضلونهم بغير علم. ألا ساء ما يزرون.
قد مكر
الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم
فأتى
الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Ya salam. O mun kare. To, bismillah ko.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukan yabo da godiya su tabbata zuwa ga Sarki Allah, tsira da amincin Allah su tabbata kan fiyayyen halitta Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ne duk wanda ya masa biyayya da gaskiya zai samu tsira duniya da lahira, kuma duk wanda bai masa biyayya da gaskiya zai hasaran duniya da lahira. Allah ya sanya mu cikin wa'inda suke manzon Allah biyayya dare da rana. Bayan Allah, barkamu da wanga rana mai albarka, rana kenan ta Alhamis, wanda ta yi daidai da 23 na watan Safar, shekarun hijiran Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barin sa Makka zuwa ƙasar Madina tana da shekaru 1448, wanda ta yi daidai kwana 6 na watan Agustus, shekarun miladiya ta daidai 24 da Nasara tana da 2026. Wannan rana za ta kafa mana shaida gaban Allah idan kiyama ta kai. Da Allah, babu shakka ga mu nan cikin gidan rediyo mai girma mai albarka, Haske Rediyo 91.7, akan wanga murya mai girma mai albarka, Sauti Darul Hadis, Sauti Darul Hadis, Sauti Darul Hadis. Murya kenan da take zuwa muku da Alkur'ani da hadisan da na Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, babu shakka muna tare da limamin mu, shugaban mu na Jami'ar Taqwa, har kuma shugaban babban makarantar mu na Ma'had Darul Hadis da Dirasat Islamiyya, Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim Al-Bakri. Malam zai ci gaba da karantar da mu kamar da ya saba. Malam ya shirya, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
آمين.
A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa.
Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira abin da na ya gyara. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna.
Amin.
Ya Allah, ka sa mu yi rayuwa Ahlus sunna.
Amin.
Ubangiji Allah, muna roƙonka ka kashe mu Ahlus sunna.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka, kai ne Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ranan tashin alqiyama ka tada mu Ahlus sunna wal jama'a.
Amin.
Allah ka sa mu tashi Ahlus sunna wal jama'a.
Amin.
Dalilin da yasa muke roƙon Allah ya sa mu tashi Ahlus sunna wal jama'a, saboda su da su samu ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su da su samu ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan haka muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu tashi kiyama Ahlus sunna wal jama'a, don manzo Allah zai ceto, zai je gaban Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Allah, ummati, ummati, al'ummata, al'ummata. Wannan ranar nan, wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azab Allahi shadid. Manzo Allah zashi yana ummati, ummati. Sa'annan Ubangiji Allah ya ce to irfa ra'saka wasal tu'ta washfa' tushaffa wa qul yusma'u lak. To kaga wanga hadithin ga su yan Kala Kato ba su yadda da shi ba. Yan Tatsine kenan ko ya ake kiransu ne, yan Kala Kato, su ba su yadda da shi ba. To tunda ba su yi imani da shi ba, to Allah ya hutar da su, ba su samu ba kenan. To Allah, mu kuma muna roƙo Allah ya sa mu cikin ceto Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A bayan Allah, babu shakka ga mu nan ranan Alhamis, yammacin Juma'a.
Na'am.
A cikin gidan rediyo mai suna Haske Rediyo 91.7. Wanga barnamij shine barnamijin Darul Hadith. Barnamijin mu kuma muna tafiya ne kan alkitabu was sunna. Bi ma'ana ba mu yadda ba mu yi addini sai dai dalilai a bisa me? Qur'ani da hadithan manzon Allah. Sannan bayan ka jawo Qur'anin da hadithan, ba mu yadda da fahimtan kowa ba, shi almajirai da suka zauna gaban manzon Allah, su ne sahabbai. In na ce almajirai, bi ma'ana da aka ja ayoyin da hadisan wanda manzon Allah ya fassara musu. To ba mu yadda mu yi addini, ba mu karban fassara shi fassarar da sahabbai suka karbo gaban manzon Allah. To shi ake cewa akan fahimtar magabatan farko.
Ina.
Talibai wanda suka zauna gaban manzon Allah suna ce, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, abu kaza ya manansa? Duniya kuma na sani, in dai ana neman talibai masu albarka, wanda suka doki karatu mai albarka, masu daraja, ba irin wanda suka zauna gaban manzon Allah.
Sam.
In kuma kana gana ko wanda suka fi su, ka iya ka fito ka kalubalanci wanga magana. To shi yasa bayan Allah, wanga shine manhajin mu. In mun zauna nan, dalilin da ke zaunar da mu ko kuma mu zauna za mu yi karatu shine rijal haular rasul. Mazajen da nake muku magana ga wanda suka zauna gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, me suka zauna su yi? Su ne waɗanda suke karban wahayi idan ya sauko ga manzon Allah. Idan aya ta sauko da manzon Allah, manzon Allah ya karanta musu. Bayan ya karanta musu ya ce Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Bayan ya karanta musu aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajr, shi bayani. Ya ayyuhallazina amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yanda ni da ku muke karatun ga, to haka manzo Allah ke musu wanga bayani.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi.
Yanda kowane malami yake zama yana karantar da talibai.
Na'am.
Hatta 'yan Kala Kato yanda suke zama suna karantar da talibai ko?
Na'am.
Suna da talibai suna ɗaukan karatu wurin su ko? Amma wai manzo Allah su almajiran shi ba su ɗauki karatu wurin shi ba. Ban taba ganin marasa hankali kamar 'yan Kala Kato ba.
Wallahi.
To wayannan sahabban da su ake fahimta ake gane addini. Da su ake me? Ake fahimta a gane ya manzo Allah yayi addini. Don mu ba mu zauna gaban manzo Allah ba. Akwai ran da ma ya juya ya ce musu zai sallah, ku karbi sallan ku a guna.
Sa'annan ina son masu ƙarfin tunani, masu hazaka, wanda Allah ya musu baiwan ilimin su yana sama, su zo gaba gaba. Saboda karatun ga falyuballigh ash-shahid minkum al-ghaib, wanda suka zo gabana su isar ma waɗanda za su zo bayana. Domin mun gaba mu iska manzo Allah ba, dole waɗansu za su karantar da mu. To amma yau karatun da ya sake kadan, kuma daga yau zuwa karatun da ne da ya sake kadan, ba wai za mu sake topic ba ne, amma za mu ciru ga sahabbai mu je zuwa ga waɗansu al'umma wanda manzo Allah ya ambace su cikin hadisi, ya ce khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Akwai riwaya ya ce thumma alladhina yalunahum. Manzo Allah ce khairun nas qarni, abi ma'ana wanda suka fi kowa alkhairi, wanda suka fi kowa alkhairi, khairun nas, wanda in an tara mutanen duniya gaba ɗaya, in ji manzo Allah, wanda suka fi kowa alkhairi, ma'ana wanda suka fi kowa albarka. Shi manzo Allah, muka ce manzo Allah wa ya ce qarni bi ma'ana ahlu zamani alladhina ashu ma'i wa amanu bi, wa'anda suka yi zamani da ni, ba zallan zamani ba, ashu ma'i suka yi rayuwa da ni, ba zallan rayuwa ba, wa amanu bi suka yi imani da ni. Domin Abu Jahl ya yi rayuwa da manzo Allah, Umayya ma ya yi rayuwa amma bai yi imani ba, shi yasa ba shi ciki. Sannan Annabi Muhammad ya ce bayan wa'annan kuma thumma alladhina yalunahum, sannan wanda za su biyo baya, tunda ya ce karni nabi mana manzo Allah na magana kan kowane 100 years kenan ko, shi yasa 100 years farko su ne wanda suka fi kowa, su Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Manzo Allah ce thumma alladhina yalunahum, su wane ne thumma alladhina yalunahum? Thumma tabi'un, bi ma'ana tabi'ai kenan, waɗanda yake ƴaƴan sahabbai da ba su ga wa manzon Allah ba, ba su yi rayuwa da shi ba. Sannan manzon Allah ce thumma alladhina yalunahum hum atba'u tabi'in. Tabi'in ko kuma muka ce tabi'un su ne waɗanda suka yi rayuwa da sahabbai amma ba su ga manzon Allah ba. Sannan muka ce kuma tabi'u at-tabi'in ko kuma atba'u at-tabi'in su ne wanda kai ba su ga sahabbai ba amma sun ga 'ya'yan sahabbai.
Na'am.
To akwai tabaka kuma da ake ce musu taba'u atba' at-tabi'in, su ne a'immatu salaf, a'immatul hadith. Wa'anga ire-iren su Imamul Bukhari, Imamu Muslim, su kenan. To abin da yasa zai wanga karatun, za mu yi bayanin manya-manyan malumanmu wanda Ubangiji Allah ya ɗauke su, ya bi mana ta kansu aka samu aka tallata addini ya je nisa. Musamman wani babban malami da ake kiransa Imamul Bukhari. Yau zaman Imamul Bukhari muka yi.
Na'am.
Imamu al-Bukhari. Shi yasa daga yau za mu yi diving cikin a'immatul hadith, a'immatul ruwa, limaman hadithai. Domin da na yi nazari, she na fahimci hatta 'yan gama gari na ahalus sunna, kan mu je wurin 'yan bid'a an ga tukunna, na ahalus sunna suna jin Bukhari, Bukhari, amma wane ne Bukhari ba su san shi ba.
Na'am.
Wallahi ba su sani ba. Wane ne Bukhari ba su sani ba. To amma alhamdulillah, iyayenmu da kakanninmu da malumman jiya, yanda suke bayanin Bukharin, bi ma'ana sun bari kaman darajan shi ya aure su, ya auri al'umma, ya auri kowa. Shi yasa ba shi ma an bincika wane ne Imamul Bukhari ba. Da mutum ya ji Bukhari ya ce shikenan magana ya kare. Mun gane ko? Haka muke ta tafiya, bi ma'ana Allah ya suturta su Imamul Bukhari da daraja har ya zo ya kai muka kai zamanin rashin kunya. Zamanin rashin kunya shine yanzu ya kai da aka yi 'yan Kala Kato, 'yan Tatsine, makiyan manzon Allah da hadisan manzon Allah. Domin kana neman al'umman da suka rena manzon Allah, in kana son ka duba, ka ga in practically, kana son cikin al'umman ka nemi ka gane waye rena manzon Allah, wane ne bai san kiman manzon Allah ba, mara mutunci da bai san darajar manzon Allah ba, in ka kai kan 'yan Kala Kato ka saya.
Allahu Akbar.
Ba a taba rena manzon Allah cikin tafiya ba kamar 'yan Kala Kato. Da na san sufiya sun rena manzon Allah ta hanyar, domin suna su reni ta wayo ne, ta hanyar me? Wayo ne. Amma wanda suka yi manzon Allah fito na fito, rashin kunya fili, Fili vis-a-vis rashin sanin darajar manzo Allah da sahabbai, ba waɗanda suka kai 'yan Kala Kato.
Na'am.
Irin su masu suka da ire-iren su. Domin su ne suke cewa su suna da dama in sun ja aya ko su yi bayani, su suna da dama su iya su zaunar da mutane su musu bayanin addini, amma wa manzo Allah bai da wannan dama. Kuma duk abin da manzo Allah aka ce qala Rasulullah, ba abin da ke bata ma Kala Kato rai kama ce qala Rasulullah, shirin shi na batawa. Kun gane ko? Shi yasa to she da su fake, she suka fake ma wurin rena imamul, wurin rena hadisin, she suka fake ma Imamul Bukhari. Shi yasa ba waɗanda 'yan Kala Kato suka rena kamar Imamul Bukhari. Da mun aza kamar wasa ne, tafiya na tafiya, she ya zo ya kai har yanzu kana jin samari she ce wani ne ma Bukhari, wani ne Bukhari? To yau za mu yi bayanin Bukhari. Muka yi bayanin Bukhari, ka auna shi da malamin da ke gabanka. In kai malamin sunna ne, auna shi da duk wani malamin sunna da ka sani. Za mu yi karatu Imam Bukhari, domin ni Anas na zaune ga ina da rayuwa na, akwai na yi karatu.
Na'am.
Malumman da kuke sauraron su cikin kasan Ghana, sawan kai dan Tijaniya ne, ko kai dan Shi'a ne, ko dan kai Kala Kato ne, duk malamin da kuke zama gaban su suna da tarihi yadda suka yi karatu da irin hazakan da Allah ya ba su ko.
Na'am.
To za mu yi rayuwar Imam Bukhari, ka au ba ko ban son mu je nisa, auna shi da malaminka ko malami malaminka ko uban malaminka.
Na'am.
She ka gani da shi da Imam Bukhari wane ne namiji.
Na'am.
Ka gani in dai malamin kan nan ya kai ka ɗauki hankalinsa ka bashi duk da raunin tunanin shi, to Imamul Bukhari shine mafi cancanta.
Kwarai.
Kisa ya kamata mu yi bayani wane ne Imamul Bukhari. Mun yi batun, muka kare Imamul Bukhari, mun zo wurin Imamu Muslim, mun zo wurin su Abu Dawud, mun zo su Imamu Tirmidhi, mun zo wurin su Ibn Majah, haka za mu yi su Abubakar Ibn Abi Shaiba, duka mun zo mu yi bayanin su, su Imamu Zahabi mun zo mu yi bayanin su, sannan mun zo mu yi bayanin su maluman da suka shahara irin su Ibn Kathir, irin su Ibn Taymiyyah. Kaga ana jin sunan su ne ba san su ba. To wanga a'immatul huda, a'immatul. Sannan mun zo mu yi bayanin su Imamu Malik. Ina ji Imamu Malik mu yi bayanan su da muke wani radio ko ina jin Alpha Radio kenan. Mu yi bayanin Imamu Malik, sannan mun yi bayanin Abu Hanifa, sannan muka gama muka yi na Imamu Malik, muka yi Imamu Shafi'i, sannan muka yi Ahmad ibn Hanbal.
Na'am.
Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. To ya kamata mu koma baya mu doko ga karatuttukan ga, saboda da ni da kai da ke da kike zaune kina saurara na, in an ce Imamul Bukhari ba zan wani ya ce, "Anas, you are so annoying but I like you." Haka ne ya ce, "Anas, kana da ban haushi amma ina so batunka."
Sise.
To ire-iren maganan ga ina jin shi ke sa ina da ban haushin idan irin maganar zan yi ga.
Na'am.
In na yi bayani Imamul Bukhari, duba gidanki, kalli babanki ko mijinki ko malamin gidanku, ki gani ya kai matsayin Bukhari ko bai kai ba.
Na'am. Na'am.
Duba gidanku, tun babanki da mijinki da yaranki da malamin da kika yarda da shi, da mu auna, ki auna da Bukhari, in dai su suna da daraja.
Na'am.
Ashe rashin ganin daraja Imamul Bukhari na nuna IQ kina da wauta ko kana da wauta.
Allahu akbar.
Kuna fahimta na ko?
Ina.
Domin Imamul Bukhari, manzo Allah da ya ce khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, na Imamul Bukhari na cikin karnin ƙarshe. Domin an haife shi hijiran manzon Allah na da 194 if I am not mistaken. Amma na zo yi mai bayani dalla dalla. To karin sheku da yawan magana, ya kamata mu gane sunan shi.
Kwarai.
Man huwa al-Bukhari? Kuna ji ana Imamul Bukhari, Imamul Bukhari. To abin tambaya shine ya sunan shi? Ya sunan wa? Imamul Bukhari. Wane ne baban shi? Wurin sunan shi an ganewa baban shi. Ina ka haife shi? Yaushe ka haife shi? Yayi rayuwar karatunsa? Me malumma suka faɗi game da shi? Ya yake? Wani irin baiwa Allah masa? Ina so na ga ina da baiwa na. Akwai wani baiwan da Allah mai iya ci abinci.
Sise. Kwarai.
Wani Allah mai baiwan waƙa, wani kuma Allah mai baiwan karya, wani Allah mai baiwan gulma. Ko kowa da irin baiwan da Allah ya masa. Sannan mu zo cikin malumma, wani Allah mai baiwan ƙarfin hadda, wani ya san karatun hadithi, wani ya san karatun tafsiri, wani ya san karatun kaza. To za mu zo Imamul Bukhari ya nashi baiwan yake. Kowa da irin baiwan da Allah ya masa. To shi sa wanga duka za mu yi mu gane. In na Imamul Bukhari bai tabbata ba, To kai miskinin gaba kai an ce bai wannan ce wallahi ni Allah ya min baiwa kaza o, kuma wani karya. Wallahi babana da na tashi babana ba wasa ba ne o. Wani ya taure mun baban shi, alhalin da za a shiga cikin zamanin wanda suka rawa da baban shi ba da iska da kai baban shi. To ina wanga bayani ne don saboda in kana son ka discredit Imam Bukhari, fara tun gidanku ko ka fara me tun kanka. Shi yasa yana da kyau mu fara bayani, kuma ba wai za mu yi bayani don Imam Bukhari da kanshi ba, za mu yi bayani ne saboda abin da Imam Bukhari ke protecting nan. In aka discredit Imam Bukhari, wannan abin nan ya samu matsala. Shine ne hadisan manzon Allah.
Sallallahu
Shi yasa Imam Bukhari ya shiga cikin alfarman mai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan haka at-ta'rifu bil Imam al-Bukhari. Kuna jana ce mai Imamu al-Bukhari, akwai sunan shi. Sunan shi shine Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari. Sunansa huwa Abu Abdullahi, huwa Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi al-Bukhari. Sunan shi sosai Muhammad. Shi yasa Imam al-Bukhari da kuka ji ana mai ana kiransa Imam al-Bukhari na sunansa sunan manzo Allah ne. Baban shi sunan manzo Allah ya sa mai. Waye baban? Sunan baban kuma kaga tunda ana sunan Imam al-Bukhari Muhammad ko?
Na'am.
Ya sunan baban? Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi maulahum. Maluma suka ce al-Bukhari. In an ce al-Bukhari bana wanda ya fito garin Bukhara. To daga nan za mu je al-Bukhari da maluma suka ce nisbatun ila madinati Bukhara. Maluma suka ce yanzu in kana nema kamar yana Uzbekistan kenan, yana na Uzbekistan. Su duka suna cikin wanda manzon Allah ya ce kama wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrahum yastabdil qauman ghayrakum ko thumma la yakunu amsalakum. Shaka nuna Salmanul Farisi. To ire-iren su dukkan su hanyar su Imam Bukhari ne, wanda manzo Allah ya ce da ilimi na wurin Surayya ne da sun me da sun je sun kawo shi. Kisa ana bayani ba ana bayani da wayannan yan shi an gari a ana bayani ne irin yin su Imam Muslim, manyan a'immatul hadith nan wanda suka kare hadithan nan da irin su ake yi. Sannan sabon manzo Allah ma da aka ce wa in tatawallaw nan, Allah ce in tatawallaw ko hal tawallaw, sun bi manzo Allah haska koma lahira. Mun zo mu yi wannan bayanin domin lokacin da rigiman ga ya tashi an ta doko wannan wasu maluman sunna suka doko suka shawaha. Shi yasa nake gaya muku wallahi yanzu kan ka saurari karatu ko me za mu faɗi da na ka ji maganan rubuta aje ni gefe ka bincika na maganan ya fito. In ba haka ba mala'ikan mutuwa na bin ku. In kuka yi wasa maluma su yi wasa da ku, ku shiga kabari bebe. Allah kiyaye.
Amin.
Shi maluma suka ce al-Bukhari nisbatun ila madinati Bukhara al-waqi'a fi biladi ma wara an-nahar wa hiya al-an taqa'u fi al-juz' al-gharbi min jamhuriyyati Uzbekistan. Shi yasa abin da yasa ake ce mai Imam al-Bukhari saboda ya fito Bukhara. Imam al-Bukhari saboda ya fito me Bukhara. Kun gane ko? Ya fito Bukhara kamar in an ce Rijiyar Lemu. Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemu. Na ji Rijiyar Lemu nan sunan unguwan kenan ko? Ko? Ai sunan unguwan kenan. Aha. Sai ka ji wani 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 kaza Gombe, wani wani kaza Jos. Aha to eh. Ko kuma a ce wanga wanga Dutsen, a'a Dutsen Tanshi, to Dutsen Tanshi, Dutsen unguwan kenan ko? Aha, Dr. Idris Dutsen Tanshi. Ko kuma a ce wani wani Algani, wani wani an-Najeri, wani wani kaza. To shine Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari. Hadda ce wanga sunan yafi kada ce sunan Shehu Ibrahim.
Allahu akbar.
Shehu Tijani. Saboda wanga yayi ma hadisan manzo Allah ne hidima. Yace am shi sa yanzu kun gane dalilin da yasa ake ce mai Imamu al-Bukhari. Bima nisbatun ila Bukhara, nisbatun ila Bukhara. Yanzu kana neman shi yana na Uzbekistan. Mata wulid mauliduhu wa makanu wiladatihi.
Kowa akwai inda aka haife shi.
Kwarai.
Wani haife shi a Babu Hospital Aunty Amina, wani aka haife shi a Asawase, wani aka haife shi Nima, wani aka haife shi 441, wani aka haife shi Kanda. Imamul Bukhari ina aka haife shi? An haife shi Bukhara. Yaushe? An haifi Imamul Bukhari ranar Juma'a bayan sallar Juma'a.
Allahu Akbar.
Wulida yawmal juma'a ba'da salatiha. Ana gama sallan Juma'a, umman shi tana nakuda ta haife shi.
Allahu Akbar.
Yaushe? Cikin watan Shawwal. Yana da kwana daidai 13. In ji Imamul Bukhari, ya ce tarihin haifuwa na, na gan shi da rubutun babana, babana ya rubuta ya ajiye.
Na'am. Allahu Akbar.
To yanzu mun gane Bukhara aka haife shi ranar Juma'a, watan Shawwal. Hijiran manzo Allah na shekara nawa? Maluma suka ce hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sanata 94 wa mi'atin. Hijiran da manzo Allah ya hijira Makka zuwa Madina. Ai yau muna da 1448, ko ba haka ba? To Imamul Bukhari da hijiran manzo Allah ya kai 194, 194 ko?
Na'am.
Minal hijira. Wato da manzo Allah ya hijira shekara daidai 194 aka haifi wa? Aka haifi Imamul Bukhari ranar Juma'a, Shawwal na da kwana daidai 13. Kamar da na baku bayani, maluma suka ce bi Bukhara. Wa qad dhakara al-Bukhari annahu wajada tarikha maulidihi bi khatti abihi. Yace na ga babana ya zana date of birth na ya ajiye. Shi yasa na gani me da wato idona na gani. Baban Imamul Bukhari ya mutu, Imamul Bukhari na yaro ƙarami. Mata abuhu wa huwa saghir. Maluma suka yi bayani irin su Khatibul Baghdadi, maluman tarihi sun zakara cewa baban shi ya mutu yana yaro ƙarami. Shi yasa daga nan muke gane Imamul Bukhari ya rayu maraya.
Allahu Akbar.
Ya rayu maraya, kamar Annabi Muhammad shi ma mai maraya ne. Waye duba Imamul Bukhari? Nasha'a fi hijri ummi. Shi yasa uwar Imamul Bukhari ita ta ci gaba da haifuwar Imamul Bukhari, ita ta ci gaba da renon Imamul Bukhari. Amma abin da ya taimaka ma umman ne sosai, baban ya bar kuɗi mai yawa. Maluma suka ce kana abuhu qad taraka malan, kuɗin na da yawa. A'ana ummahu ala tanshi'atihi wa tarbiyyatihi at-tarbiyyata al-karima. Baban ya bar dukiya, shi yasa uwar Imamul Bukhari ba ta yi wahala wurin renon Imamul Bukhari ba. Shi yasa ta rene shi da amanan da baban shi ya bari. Kan haka wannan kuɗin da yasa, bayanin da yasa, dalilin da yasa kuka ga ana bayanin wannan kuɗin da baban ya bari, domin baban gabanin ya mutu, in ji baban Imamul Bukhari, gabanin ya mutu ya ce, "La a'lamu fi mali dirhama, la a'lamu fi mali dirhaman min haramin wala shubha." Ya ce kuɗin da na tara a cikin ikon Allah, ina da yakini ba haramun ko guda da na bari cikin kuɗin.
Allahu Akbar.
Ko kuɗin da kuma akwai mai shubha, bi ma'ana yana tsakanin haramu da halali. To wato nan muke gane cewa Imamul Bukhari da ci da shan shi da sawan shi kuɗin halali ne. Me yasa maluma suka kawo wanga? Maluma sun kawo wanga ne don ni da kai duka mu gane, mu yi ƙoƙari, ci da shan yaranmu yana tasiri wurin ilimin yaro. Ka san me kake me kawowa gida, ka san me kake ciyar da familinka. Ba samun kuɗi ba, wani irin kuɗi ne in ya shiga cikin bakin yaro, ya shiga cikin bakin mata, ya shiga cikin danginka, in haramun ne matsala ne. Sahabbai, matan sahabbai suna gaya da sahabbai in da su fita, shi ta ce, "Ya fulan, ya kai wani, ittaqillah, ka ji tsoron Allah." Shi sahabi ya ce da matan shi, "Lafiya, me na yi? Allah ya kara mana tsoron Allah, me na yi?" Shi ta ce, "Za ka kasuwa nema." Ta ce, "Inna nasbiru ala ju'a, mu mun iya mu yi hankuri da yunwa, Wala nasbiru ala azabillah.
Allah.
Amma ba mu ya mu yi haƙuri da azaban Allah in mun ci haramun gobe kiyama. Kisa baban Imam Bukhari ba dan cuwa-cuwa ba ne. Ya bar dukiya na halali wanda yake aka ce da Imam. Maluma sun bayyana wani kissan Imam Bukhari. Suka ce yana yaro ƙarami, zahabat aynahu fi sigri. An haifi, ba haife shi makaho ba, amma yana yaro ƙarami shi Allah ya jarabce shi da makauci. Shi sai Imam Bukhari ya taba makancewa, bi ma'ana Allah ya tafiyar da idanuwansa. Amma uwar Imam Bukhari irin iyaye masu tawakkali, masu addu'a, masu sanin darajar Allah ne. Tana tashi, tana kuka, tana sallan dare, tana gaya ma Allah, ya Allah, kai ka bashi idon, kai ka karɓi, Allah kai kuma zaka mayar mai da idon.
Allahu Akbar.
Maluman tarihi sun zakara wanga kissan. Mu wanga kissan bai da alaka da sallan mu, bai da alaka da ibadan mu. To amma riwaya ne da malumma suka zakara. In sah al khabar, in ya inganta shikenan, in ko bai inganta ba, mu dama bai da alaka da me? Bai da alaka da, bai kara muna komi cikin addini ko ya rage muna wani abu. Ba da shi ba ma mu yi me? Mu yi addini, don ba aiko muna ita ba, ba aiko muna kowa ba. Wanda aka aiko mana shine Annabi Muhammad. Ba mu biyayya kuma sai abin da ya fito bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. Kan haka, domin abin da sa zai wanga bayani, wayansu yan karama karaman nan sai su kama da su ce to ba gata nan ba. To shi sa attention.
Allahu Akbar.
Attention shine attention kenan. Intabihu ya jama'a, intabihu. Maluma suka ce zahabat aynahu fi sidri, ya rasa idanuwansa. Ina jin kamar Khatib al-Baghdadi ma ya zakara wannan. Ma isu Imam, maluma diwa sun zakara wa'annan ya sunan shi labarin ga wato da ya makauce yana yaro ƙarami. Kun san uwa ta wayi gari yaron ta ya zama kafo, ba ku sanin darajar magana ga shin kana da da. Wallahi ko cikin dare ka tashi jikin shi yayi zafi, shi ka kasa kwana. Ta ta kuka, tana sallah, tana gaya ma Allah, tana kuka, tana sallah, tana gaya ma Allah. Maluma suka ce fara'at ummuhu khalilar Rahman Ibrahim alaihi salat wassalam. Shikenan, shi rana dai da ta kwanta, shi ta yi mafarki, shi ta ga khalilar Rahman Ibrahim, khalilar Rahman. Ta tambaya wane ne? Ya ce ni ne khalilur Rahman. Cikin mafarki, cikin me? Mafarki. Faqala laha, sai ya ce mata, ya hadhihi, ya ke wanci, qad radda Allahu ala ibniki basarahu bi kathrati du'aiki aw buka'iki.
Allahu Akbar.
Sai ya ce mata, ya ke wanci, yaronki da kike ta kuka, kukan da kike ta yi, kina ta addu'a kan yaronki nan, to Allah ya mayar masa da maganansa. Cikin mafarki. Ya ce dalilin yawan kuka da addu'a da kike yi, Allah ya mayar. Wannan cikin me? Mafarki. Tana farkawa, shi ta sheka ta je inda yaron yake. Tana doka Imamul Bukhari, ga idanun sun dawo.
Allahu Akbar.
Wanga maluma su ne. Yana da wahala kaga ayi bayani Imamul Bukhari ba kawo wannan ba. Mafarki kana kai, manzo Allah ce in kai mafarkin kaga alkhairi daga wane ne? Daga Allah ne. To amma bai yiwa kai mafarki bayan mutuwan manzon Allah, bayan an ga al-yawma akmaltu lakum dinakum, she ka zo ka ce wai kai mafarki an kawo sabon karatu. Kaga da amma Imamul Bukhari da ta yi mafarkin ga ta tara jama'an gari, ta ce musu kaman sabon magana ya fito wurin manzon Allah, ya ce ai kaza, ai kaza. Billahi azim da ba wani zai tanka ta, shaida mata nasiha ko kuma a me, a mata rudud. To amma kaga wannan yana da alaka da me? Yana da alaka ne da ita. Sannan mafarki a ga mutanen kirki irin annabawa da waye duka ya tabbata cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce duk wanda ya mafarki ya gani ni ne, fa inna shaytana la yatamathalu bi. Manzo Allah ce duk wanda ya mafarki ya gani, Allah ka samu ga manzo Allah.
Amin.
Ya Allah, Allah na roƙonka. San mu ba kowa ba ne. Addu'an da muke yi ne, ya Allah ka ba mu dama. Rana dai mun kwanta muna mafarki daban-daban, wannan mafarkin kuɗi, wannan mafarkin rago na bin shi, wannan na mafarkin kowa na mafarkaiya daban-daban, ko wannan mafarki ma ya shiga Amerika ya tashi kuma yana cikin ɗakin shasawasi ko a bahu.
To ya Allah, mu roƙonka da muke yi ne. Ya Allah, roko muke yi. Ka sa rana da wurin mafarki mu ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ce duk wanda ya ganni ni ne kuma shi ya ganni.
Kwarai.
Ma'anan shi ganin manzon Allah kusan kamar Allah na maka busharan samun gidan aljanna.
Allahu akbar.
Eh, ma'anan maganan kenan. Amma bai yiwa ka ce ka ga manzon Allah ido da ido, ya baka sabon addini, har ruwa ya baka abin da ma yake ture nashi. Shi sa Allah ya kare mu da irin wayannan tatsuniya. Allah ya kare mu da addinin tatsuniya. Bayan Allah, Imam Bukhari idanuwan sun dawo. Maluma na tambaya, suka ce yanzu abin da za mu yi concentrating kai ne tun daga nan shine rayuwar ilimin Imam Bukhari. Kamar da na gaya muku, Imamu babban malamin mu Fauzan al Fauzan ya ce duk maganan da zaka ji ka fara tambaya na maganan ya fito, wane ne wannan malamin, wurin waye karatu, ya rayuwar karatunsa yake cikin Sharh Sunna. Shi yasa tun da ana Imamul Bukhari, Imamul Bukhari kuma maganganun sannan yana da alaka da rayuwar da muke yi na addini. Ya kamata mu gane me rayuwar ilimin sannan yayi karatu, su waye malumman sa. To malumman suka ce babu shakka shi Imamul Bukhari kusan yana cikin irin yaran da ake ce musu prodigy, irin yara masu ƙarfi haddan nan. Akwai yaran da ake yin su suna da ƙarfin hadda. Ina jin cikin kamar 1991 akwai waɗansu scholars da akwai wani kamar kasan America ne ko German ne da wani suna wani taro da suke yi, bi ma'ana ana fidda waɗanda Allah ya musu baiwan ƙarfin hadda. Allah ya musu me? Baiwan ƙarfin hadda. Akwai wanda aka ce kamar numbers 188 ya iya ya gane su cikin 4-5 seconds baki ɗaya saboda ƙarfin haddansa. Zamanin ga kenan 1991 kenan na ka kawo su. Na zo insha Allah domin karatu Imam Bukhari ga na fara kenan. In Allah ya sa na yi tafiya na je na dawo lafiya, Allah bai kashe ni ba, da na dawo to za mu ta kawo masu ƙarfin haddan zamanin ga, domin in da mu yi bayanin ƙarfin haddan Imam Bukhari ga wani ya ce kai ba mu taba gani ba. To zamanin ga akwai waɗanda cikin Yahudawa ma, cikin Yahuda da Christians ga, kai bayan Allah, hatta ma mu zamantakewa mun ga ƙarfin haddan wani yana da ban mamaki.
Kwarai.
Ko bai da ban mamaki? Ban mamaki. Kai bai Allah, mutum mai haddace Qur'ani a tambaye shi ina kaza ya kawo, ina kaza ya kawo, ai ba wasa ba ne. Amma kun san sufa ba su haddan Qur'ani. Ba su me? Ba su haddan Qur'ani, she me? She diwani. Rasul jarima ma wai da zai mutu da diwani ya mutu. Da diwani ya mutu. Daga baya suke son su sake shi, su sake. Kuma matan kuma ta yi magana ta ce da dai mutu ya bar na karanta masa diwani menene? Akwai diwani da ta fari. Sannan suka zo suna son su rufe maganan matan. Kai Allah, wayannan mutane ba su da hankali. Shi sun fito da magana, muka nuna musu wautan magana za su kuma su gyara kuma. To Allah sa mu gane.
Amin.
Yasa Imamul Bukhari ya kamata mu gane waye Imamul Bukhari. Maluma suka ce ƙarfin karatunsa da baiwansa ya fara ne fi sinnin mubakkira. Tun yana yaro ƙarami, yana under 10 years, ƙarfin bayyana hifzinsa ya fara bayyana da irin baiwan da Ubangiji Allah ya masa. Mutane, maluma suka ce kai ya fara shahara, lamarinsa ya fara ba mutane mamaki, yana 10 years ya fara. Yana nawa? 10 years ya fara. Fa bada'a bi talabi ilmi, fa bada'a bi talabi ilmi bi baladihi. Shi sa ya fara neman karatu yana Bukhara. Shi sa Imamul Bukhari ba abokin maluma ba ne, malami ne.
Kwarai.
Yayi karatu shi da kanshi. Muna fahimta ko? Shi da kanshi me talibi ne, yayi karatu. To shi sa Bukhara ya fara yana 16 years, yana 16 years, yana 16 years ya haddace littattafan Ibn Mubarak. Maluma suka ce littattafai ne kusan shida ko na, ina da littattafan nan ga, ya haddace littattafan gaba da yansu, littattafan wa? Ibn Mubarak ya haddace su kakaf. Yana shekara nawa? 16. Da littafin Waki'a shi ma yayi me? Ya haddace su gaba ɗaya. To Imam Bukhari an tambaye shi, aka ce su'ila al-Bukhari kaifa kana badu Amerika, kan lamarin kana da ban mamaki, yaushe fara? Shi ya ce Ubangiji Allah subhanahu wataala ya min baiwan haddan hadisi wa ana fil kuttabi. In an ce kuttabin nan, makarantar da ake koyar da yara karatu. Kun san da yara ke fara karatu, irin inda ake koya musu irin su alif ba'u, inda dai ake koyar da yara karatu. Sai Imamul Bukhari Ake tambayansa wannan, faqila kam kana sinnuka, lokacin shekaran ka nawa ne? Yace ina shekara 10 au aqall min dhalik, ya ce ina kasa da wannan. Falamma ta'antu fi 16 sana kuntu hafiztu kutuba Ibn al-Mubarak wa Waki'. Yace ina shekara 16 littattafan Ibn al-Mubarak na haddace duka su baki ɗaya. Shekara nawa? 16 years ya haddace littattafan Ibnul Mubarak. Yace ya haddace wannan littattafan baki ɗaya. Wa araftu kalama haula thumma kharajtu ma ummi. Yace bayan wannan ni da umma na muka fita, muka je da danwana, muka je Makka, muka je muka yi aikin haji. Da muka yi aikin haji muka kare, raja akhi biha, she danwana ya komo da umma na. Kaifa? Yace shani na sauran Makka fi talabil hadith, ba komai ba, neman ilmin hadisi. Shi sa an je Makka da shi yayi me? Ya saura wannan bigirin. Shi sa maluma suka ce fakana hadha awwalu irtihalihi fi talab ilm, farkon tafiyansa kenan. Shi sa cikin ilmin hadisi akwai abin da ake kiransa al-rihlatu fi talab ilmi al-hadith. Ilmul hadith maluma sun shahara da yawan yawan tafiya. Shi sa Imam al-Bukhari yana daga cikin tafiye-tafiyen da yayi shine yayi tafiya zuwa ga kasan Makka da Madina, ya je nemi wato hadisi. Yana barin Makka, thumma rahala ila al-Madina, ya je Madina ya zauna yayi karatu wurin nan ya zauna. Shi sa karatu ana zama a yi shi ne.
Kwarai.
Ba buga buga ba ne. Yana gama Madina shi wuce kasan Sham, Syria, ya zauna wurin shi ma yayi karatu. Yana gamawa ya wuce Misra daga Egypt, shi ma daga wurin nan yayi karatu. Yana gamawa ya ce Naisabur, ya je wurin shi ma yayi karatu. Yana gama ya wuce Jazira, ya je Basra, ya je Kufa, ya je Bagdada, ya je Marw, Rai, Balakh, ya je karatu wurin nan.
Allahu Akbar.
In ji Khatibul Baghdadi, ya ce ya yi tafiyoyi daban, ya yi tafiya daban-daban ilal amsar, zuwa ga manya-manyan birane, wurin me? Wurin neman hadithi. Shi yasa ba ya zauna Bukhara kurum ba ne. Daga cikin inda ya tafi na Makka, ya je Madina, ya je Sham, ya je Misra, ya je Baghdad, Naisabur, dukkan sun ga baki da she kun ga abin da ya faru wurin. Imamul Bukhari Allah ya masa baiwan ƙarfin hadda. Imamul Bukhari Allah ya masa baiwan mai ƙarfin hadda. Yana daga cikin hadda Imamul Bukhari da aka tambaye shi ya ce ahfazu 100,000 hadith sahih. Yace ina haddace 100,000 hadith ingantattu. 100,000 hadith, 100,000 hadith yana haddace su cikin kanshi kakaf, kuma ba haddan karya ba. Shi Professor Kame Kame wai ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace duka, karya karya. Domin na Bukharin ga don ka ce ka hadda, bayan ka ce ka haddan nan ana gwada ka ne ko?
Na'am.
Aha. To in ji Imamul Bukhari ya ce ahfazu 100,000 hadithin sahih, ya ce ina haddace 100,000 hadith ingatattu, sannan kuma wa 200,000 hadith ghairi sahih, wanda kuma su inganta ba ina haddace 200,000. Yanzu don Allah, in mutum ya haddace 100,000 hadith wanda yake sahihai, ai mun san ma'anan wannan, mun san amfanin shi ko? Don me? Don a karantar da mu. To hadisai, haddace hadisai wanda yake ba su inganta, me yasa? To daga nan shan kowa wurin malumin hadisi, me yasa ake haddace hadisi da bai inganta ba? Zai ma duk wanda ke saurara nan ga tambaya, abu bai inganta ba kuma haddace, me yasa? Saboda ba gane abin da ya inganta shi an haddace wanda bai inganta ba.
Na'am.
Ana haddace shi ne a san shi, a gane shi, saboda in ka bullo da shi sha ce wanga aikin banza ne.
Ina.
Don in baka haddace hadisai da'ifan ba, in wani ya kawo su baka ganewa. Shi yasa ya kamata ka haddace shi, ka san shi, ka san rashin ingancin shi, ka san dalilan shi da illolinsa, da wani ya bullo da hadisin shi ka ce kawai wanga ba hadisi ba ne. Misali zan muku don ku gane. Misali o, wani ya ce, "Anas, you are very very annoying."
Na'am.
Shi yasa irin misalan ga yayi ba wani haushi. Kamar misali wani ya zo ya zauna yayi karatu ya ce al-ilmu kat turab.
Na'am.
Ya ce manzo Allah ya ce al-ilmu kat turab.
Turab.
To kaga in ba don a taliban hadisai mun yi nazarin hadisai mun gano ingatattu da mara ingatattu ba, wallahi da ya kawo al'ilmu ka turabun ga ba wanda zai kalubalance shi. Amma da yake mu an kewaye hadisan duka baki ɗaya, akwai inda ake gane inda suka inganta don da ba su inganta ba. Yana cewa al'ilmu ka turab, muka ce malam, Hadisan manzo Allah duka baki ɗaya ba al-ilmu ka turab.
Allahu akbar.
Kisa ana haddace hadisan ne a gane illolin hadisan, da yanda ake fahimta a gane illolin hadisan, da yanda ake gane ingantattu, da yanda ake gane marasa ingantattu. Saboda da ka bullo da karya, she mu ce wanga maganan karya ne. Lafiya, she mu ce karya ne saboda wani kaza ya rawaito shi, ya rawaito shi wani kaza, dukkan su makaryata ne, hadisin bai inganta ba. Kuna fahimta ko?
Ina.
To shi yasa dalilai na zon kawo dalilan da wanda yasa ake haddace hadisai wanda yake ba su mi ba, ba su inganta ba. Wa qala, ya kuma ce katabtu an alfi shaykhin wa akthar. Yace Imam al-Bukhari, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Shi yasa ake son karatu ka zauna gaban malumma.
Kwarai.
Yace katabtu, na rubuta hadisai, na zauna gaban malumma nawa? Yace an alfi shaykhin, malumma daidai 1000 na zauna gaban su. Na rubuta hadisai gaban malumma daidai nawa? 1000 wa akthar, ya ce fiye ga haka, amma na tabbatar 1000 dai na kai gaban maluma nawa? 1000. An kulli wahidin minhum, cikin 1000 nan kowane gudansu 10,000 wa akthar, kowane malami guda na rubuta hadisi 10,000 hannun shi. Maluma nawa? 1000. Kowane guda ya karbo hadisi nawa hannunsa? Daidai nawa? 10,000. Shi yasa nawa kenan? Ga 10,000 ko times nawa? 1000. Domin kowane malami ya karɓi hadisi nawa wurin shi? 10,000. Sannan maluman kuma nawa? 1000. Bi ma'ana 10,000 times nawa? 1000 kenan ko? Shi ku bani calculation. Yana da 10 million kenan. Imamul Bukhari kenan. Yace ma indi hadithun, ga abin da ke da ban mamaki ciki. Yace kun ga hadisan ga ba guda cikin hadisan.
Na'am.
Ma indi hadith, ba guda cikin hadisan ga duka da 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, wurin maluma 1000 na. Yace dukkan da illa azkuru isnadahu, kowane guda na san silsilar hadisin kan manzo Allah. Na haddace duka kakaf, duka me kakaf. Shi sa nace ina kawo shi ka auna da babanka da malaminka.
Na'am.
Ka gane ƙarfin malami wanda me, ƙarfin wanda muke bayanin sanga. Malum kuji Imam al-Bukhari, Imamu al-Bukhari ya kasance akwai wani malami wanda ake masuna Muhammad ibn Abi Hatim. Muhammad ibn Abi Hatim shi zai zakar kissan ga. Yanzu ai mun ji ya zauna gaban maluma 1000 ko kowane malami 1000 ya rubuta hadisi nawa hannunsa?
Ina.
10,000. Kuma hadisai 10,000, 10,000, 10,000 na ba hadisi shi ya san isnadi. Menene isnadi na? An kaza, an kaza, an kaza, an kaza, an rasulillah. Yace duka na sani silsila. Wato na san mazajin, na san ƙarfin haddansu, na san imma siqa ne ko dabtun ne ko thabtun ne, na sani. Ya inganta bai inganta ba, ya wane ne malamin hadisi ya inganta bai, duka na sani har kan manzo Allah. Yace duka na sani. Yace ba guda na manta, duka yana cikin kaina. Inji Muhammad ibn Abi Hatim al-Warraq ya ce samitu Hashid ibn Isma'il wa akhar yaqulani. Yace na ji Hashid ibn Isma'il da wani ya ce yaqulani, wayannan maluma guda biyu ne, manya manyan maluma. Suka ce kana Abu Abdullahi al-Bukhari, wanga manyan maluma hadisi ne.
Na'am.
Lokacin da kuma ake wanga bayanin ga Imamul Bukhari, lokacin da ake wanga bayanin ga Imamul Bukhari na me yana yaro ƙarami. Yace kana Abu Abdullah, suka ce ima Abu Abdullah, an ce Abu Abdullah wa kenan? Muhammad ibn Ismail. Yace suka ce kana ya kasance yaktalifu ma'ana ila mashayikh al-Basra wa huwa ghulam. Suka ce za mu je muna tafiya muna kasan Basra, mun je kasan Basra muna zuwa wurin maluma dokan karatu. Shehu Bukhari na tare da mama, yana yaro ƙarami, yaro ne ƙarami amma yana bin manya. Maluma suka yi wanga shaida. Yanzu ba wurin Imam Bukhari ba, yanzu za mu gana ne kan wanyan maluma, manyan maluma su Hashid dawa da wani dan wansa. Sai ya ce muna yawo kasan Basra wurin maluma muna ɗaukan karatu.
Imam al-Bukhari yana tare da mu, amma wa huwa me? Gulamu, yana ɗan yaro ƙaramin sa. Fala yaktubu. Su kuwa suna tafiya suna rubutu. Bi ma'ana, don in da ka je karatu ya kamata kana da me? Kana da littafi, kana dokan notes. Shi yasa da malamin ya faɗi shi su rubuta, da malamin ya faɗi shi su rubuta, malamin ya faɗi shi su rubuta, suna rubutu, amma shi yaro ƙaramin ga Bukhari la yaktubu, bai rubutu. Ana karatun shi yana saurara. Kamar misali zan muku, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Zan kawo misali don ku gane. Kun ga muna class muna wanga magana, in baka gane ba ku yi hankuri. Domin wanda abin da sa kullum nike karatu nike shiga cikin details, saboda yanzu Allah ya jarabce mu da wawaye cikin zamanin ga. Shi yasa ya kamata mu kawo misalin da wani bi in ba shi ba ko baban shi ko wani danwan shi ya taba shiga cikin wannan misalin. Duk wanda ya zauna class ya sani. Muka zauna class, an ana ɗaukan karatu, talibai iri biyu ne. Akwai wani ko me teacher zai faɗi yana rubutawa. Akwai wani ko yana me? Yana zaune bai me? Bai zane. Haka ne ko ba haka ba? Amma wanga baka ganewa in baka ta zama class ba.
Samma.
Shi yasa in baka gane wanga maganan ba, in baka fahimci maganan da za mu kai Imamul Bukhari ga, wallahi baka ta zama class ba. Baka cikin taliban ilimi. Mu da muke jami'ar Islamiyya, akwai wani sunan shi Abdul Halim Bismillah. Abdul Halim Bismillah ya fito daga ƙasar Nepal ne. Abdul Halim Bismillah. Kun ga na kawo sunan shi, surname shi da sunan shi full. Shi yasa kun iya ku search ku neme shi. Mu da shi muka yi karatu, ya fito Nepal ne. Ko tari malamin mu zai ya rubuta. Duba, Allah ya mai wani baiwa ne. Bai ko tari ko malamin ya faɗi ya rubuta. Kuma ko ya malamin mu ke saurin magana, Larabci kaza kaza an kaza kaza, wallahi yana dawwana duka. Shi yasa shi Abdul Halim Bismillah ga, in muka yi, in term ya zo ƙarshe, she mu je wurin shi. She mu karɓi notes shi. Shi za a je a print, kowa ya yi nazari da shi, ya yi ikhtibar.
Allahu akbar.
Kuma wanga magana da nike muku ga, wallahi jami'a ko kuma karatu, kowa na da irin wanga almajirai, ya gamu da irin wanga talibin. Hatta school muna iya wani, duba, teacher mu na gwada karatu ko ana garan economics ko wane ne, in ka gan da yake ɗaukan notes, kai kanka in ka ga wani na ɗaukan notes cikin class, sai maka kaman ko kai na ka fito ne, ko kai baka da wayo ne, baka da ilimi. To shi yasa ina kawo ga misali ne don mu auna da nawa na Imamul Bukhari. To amma shi Imamul Bukhari sai suka ce muna yawon ga, fala yaktubu hatta, shi bai rubutu. Wato su ke rubutu, amma Imamul Bukhari bai rubutu. Shi suka ce hatta ata ala zalika ayyam, haka muke ta yi kwanaki mai yawa. Ya ce ba yau ba, ba kwana ɗaya ba, kwana biyu ba. Mu da shi muna tafiya, duk malamin da muka je muka karatu wurin shi, mu muna rubutu, amma Imamul Bukhari bai rubutu. Fa kunna naqulu lahu, shi muna ce mai, innaka takhtalifu ma'ana wala taktub. Ya mu da kai muna zuwa muna dokan ilimi, muna rubutu, kai baka rubutu. Duk hadisan da mu muka ji mu yi me? Mu ga shi nan cikin buku mu, ga buku mu, mun rubuta. Amma kai baka rubutu. Fama, shi suka ce, fama tasna, to yanzu kai in baka rubutu, me kawo ka? Me kake yi? Na amfanin zuwanka? Faqala lana yawman ba'da 16 yawman. Bayan kwana 16 muna ta mai tsegumi. Domin manya ne, ya kamata su ja me? Kunnen shi. Ya kai baka rubutu yaron ga, muna tafiya kai baka rubutu. Shi yasa bayan kwana 16, shi gan magana yayi yawa. Yau magana, gobe magana, jibi magana. Shi ya ce musu, innakuma qad akthartuma alayya wa alhahtuma. Ce kun dame ni ƙwarai. Yau magana, gobe magana, kuna ta damuna, kuna ta stress, kuna ta stress. Ban rubutu, ban rubutu. Sai suka ce, eh, baka rubutu. Shi ce, shi yasa ina son yau ni da ku mu yi wani abu.
Na'am.
Suka ce, lafiya? Ya ce, ku zauna. Na rubutun da kuka yi? Suka ce, gashi nan. Wani ya fito da nashi, wani ya fito me? Da nashi. Ya ce, da ya tambaye su, fa a'rida alayya ma katabtuma. Allah ku gwada min abin da ku rubuta. Suka ce, kai baka rubutu, mu gwada. Sai ya ce, ku gwada min naku. Sai suka fito da manya-manyan littattafai, an yi rubutu, an cika hadisai. Fa akhrajna ilayhi ma kana indana.
Sai suka fito da karatun da suka rubuta na hadisai. Fazada ala 15,000 hadith. Sun zana hadisai, kowane gudansu ya zana hadisai 15,000 cikin 16 days nan. Kun ga da yan jiya ke neman, yan da ke neman ilimi ko? Sun rubuta hadisai nawa? Yawon da suka yi cikin Basra, kamar misali su shigo cikin Kumashin ga, su zo Aboabo, su je Asawase, su je Tafo, su je Sabon Zango, su yawo cikin malumman Kumashi me, su je wurin malumman Kumashi duka ja doki me ilimi. Balle Basra ya fi me Kumashi. Hadisai nawa? 15,000. Da suka fito da hadisan, she ce ba ka ku gwada mai hadisan. Ai ni da ku muka saurari hadisan, ku kun rubuta, ni ban rubuta ba. Ya ce abin da nake so ne ku buɗe ku ta kallo, zai karatu.
Allahu Akbar.
Shi suka buɗe, wani ya buɗe littafin shi, wannan kuma ya bi ne ya buɗe littafin shi fara. Shi Imam Bukhari ya fara. Tun da suka fara 16 days nan har wannan ranan hadisai 15,000 na shi fara yana kawo shi, an kai, an kaza, an kaza, an kaza, qala Rasulullah, an kaza, an kaza, qala Rasulullah, an kaza, an kaza. Yake ce fa qara'aha kullaha an zahri qalbin. Ya karanta duka cikin kanshi. Lafiya, ya ce na haddace duka. In yana karatun nan, in ya ɗauko hadisi number 1, shi su suna duba abin da yake karanta yana daidai da nasu ko bai daidai da nasu. To ba wannan ke da ban mamaki ba. Abin da ke da ban mamaki ne suka ce da ya fara karatu, hatta ja'alna nuhkimu kutubana min hifzihi, har ya zo wurin karatun shi muka gane ma a shi rubutun ma muyi kuskure, da haddan shi muka gyara kurakuranmu.
Allahu Akbar.
Ya karanta muna cikin zaman nan 15,000 hadisin nan kakaf. Wa kenan? Imamul Bukhari. Shi yasa nace ne ba ganin shi ba, auna da malaminku ko limamin garinku ko national imaminku ko wani chief imaminku ko limamin masallacinku ko babanki ko yayanki. Ya karanta, thumma qal, da ya kare ya ce atarawna anni akhtalifu hadara wa udayyu ayyami. Ku kuna son tafiyan da nake tafiyan banza ne haka kurun zan je ina yawo kuma ban haddace komai ba. Suka ce fa'arafna annahu la yataqaddamuhu ahad. Wurin muka gane yaron gaba wanda zai shiga gaban shi. Manyan maluma kenan fa. Suka ce tun yana bin mu yana yaro ƙarami. Imamul qadima Baghdad. Lokaci ya kai ko? Ya zo da Baghdad. Baghdad nan ga ƙasar Iraq. Fasami'a minhu ashabul hadith. Shi maluma hadisi suka ji Imamul Bukhari domin saboda ƙarfin haddan shi labarin shi ne ya bazu ko ina. Malam, shi ga Imamul Bukhari ya zo Baghdad. Imamul Bukhari na kai Baghdad, shi maluman Baghdad suka taru. Suka taru. Menene taruwan? Shi suka ce ana ta cewa ya haddace. Ai kun san da nike ta bayani ya haddace da yake cewa ya haddace 100,000 sahihai, yana haddace kuma 200,000 da'ifai ko? An ce yayi kaza. Shi yasa yanzu labarin shi na yaɗuwa, yana da ƙarfin hadda, yana da ƙarfin hadda. To da ya zo Baghdad, shi malumin Baghdad suka ce mun gwada shi mu ga gaskiya. Kamar yadda wanga aka ce ya haddace Bukhari, ya kamata rana guda ya zauna. Inji Dr. Idris ya ce in ya haddace ya zo.
Kwarai.
Haka kuma aka ce wai wane ne, wai Rasul Jarima yaran shi wane ne sun haddace Qur'ani, inji Imamul Albani ya ce a kawo su.
Wallahi.
Ko ni a kawo su, wala shi na gwada su cikin Qur'ani.
Allahu Akbar.
Ga zo, ai ba ne babin gaba ne.
Wallahi.
Ko zo ka zauna an gwada ka cikin minti 5 an gane ka ma da ƙaryan banza. Ka sa ne sa sufawa ba su ban mamaki. Wanda ya ma manzo Allah da Allah karya, wallahi ba wanda bai yi makarya.
Wallahi.
Ba su da kunya ne.
Sama.
Da ya zo Baghdad, shi labarin shi ya yadu Baghdad, Bukhari ya shigo, Imamul Bukhari ya shigo. Ko mu zamanin ga ana iya wani limami da ya shahara in ya zo garinku ana son a jabe a ji a gan shi, balantana Imamul Bukhari. To amma ba zallan ganin shi ba. Shi suka ce ya kamata mu gwada mai hifzin shi. Ana cewa mahaddaci ne, mahaddaci ne, ya kamata mu gwada ya haddan yake, ya ƙarfin me haddan yake malam. Shi suka taru da yake manya-manyan maluma hadisi ne. Baghdad aka ce maka, ka san wane ne Baghdad kuwa? Garin su Khatibul Baghdadi kenan.
Shi suka kawo hadisai. Suka kawo ne hadisai. Wannan hadisan suka ba mutane daidaya, ina ji mutane daidaya, suka ba kowane mutum guda kusan hadisai kamar 100 ne. Kowane mutum guda an ba shi hadisi 100, su kuma nawa? 10. An ba kowane malami hadisi 100, su kuma nawa? 10. Shi hadisai nawa kenan? Wurin 1000 kenan ko kai. Shaka ba kowanne ɗaya wannan hadisin. To amma hadisai 100, to hadisai da aka babba mutane 10 dari darin nan, kowane hadisin yadda hadisin yake da isnadin hadisin da matanin hadisin, shi suka yi da gangan suka sassake isnadin, sha a juya isnadin gai koma nan a jujjuya, suka jujjuya shi yadda an san ga karatun yadda yake, amma an jujjuya karatun, an jujjuya isnadi, aka juya isnadi, aka juya isnadi, shine silsilan hadisin, an kaza, an kaza, an kaza, an rasulillah. Mun gane ko? In akwai Hamad bin kaza ne, ko akwai wani Nafi, sha fi da Nafi a kai shi nan, a fi da wani a kai shi nan, aka jujjuya. Tunda an ce yana da hadda, ko ya hadisi yake ya san shi. Kowane hadisi kuma yana da isnadin shi, shahararren isnadi, kowa ya san shi ko? Shi suka ce to a jujjuya. Shi suka jujjuya suka ba wannan mutane. Shi yasa da Imam Bukhari ya zo ya gaida malumman, suka zauna da shi cikin masallaci. Bayan da suka zauna da shi cikin masallaci, shi suka gaisa da shi sanda zuwa, aka yi gaisuwa aka kare. Shi suka ce to ba damuwa, da muna son akwai hadisanmu da muke son a karanta maka. Shi Imam Bukhari ya ce ba damuwa, a karanta mini. Shi ke na malam. Shi suka babban malami farko ya fara tashi, shi ya jawo hadisan an kaza, an kaza, an kaza, an kaza, an kaza. Shi karanta hadisan ya kai ƙarshe. In ya karanta hadisin farko, an kaza, an kaza, an rasulillah, an kaza, an kaza, an rasulillah. Shi Imam Bukhari ya ce la arifu, wanga hadisin ban san shi ba. An kaza, an kaza, an rasulillah. Shi Imam Bukhari ya ce ban san ga hadisin ba. An kaza, an kaza, an rasulillah. Imam Bukhari ya ce ban san hadisin ba. A'a, na 10 baka sani ba, na 20 baka ce duka ban sani ba. Shi na farkon ya zauna. Shi aka ce to shi sa hadisan da na farkon ya tashi ya karanta mukaddara 100 ne duka, Imam Bukhari ce bai sani ba. She jahilai da ke cikin masallaci suka ce a wanga da ka ce ya san hadisai, an ce bai yiwa. Akwai daga manyan maluma suka ce in Imam Bukhari bai san hadisi to ba hadisi ba ne, don ya haddace, inda mutum ya haddace hadisai 100,000 ko sahihai, ya kuma haddace da'ifai kuma nawa? 200,000. Ya za karanta ga hadisi ga bai sani ba? Ai dole ya kamata ya san shi. To ma na farkon ya karanta tun farko har ƙarshe, Imam Bukhari ya ce ni ban san shi ba, ni ban san shi. Shi jahilai na cewa a ashe magana ake ta yi, bai san komai ba, bai san komai ba. Amma shi malumin suka ce kai, mutumin ga kamar ya fahimci cewa wanda muka yi hadisan. Da na farkon ya tashi ya karanta min asharatihi faqala la a'rifu. Shi na biyun kuma ya tashi, shi ma ya karanta nashi 10 da aka bashi, shi ma ya ce me? Bai san shi ba. Shi kuma shi ma wangan ya tashi, shi ma ya karanta, Imam Bukhari ya ce ni ma ban san shi ba. Shi malumman suka ce ka annan rajula fahim, ya ce kamar ya gane abin da muka yi. Da suka karanta goma goman su, goma goman su, ko yanda adadin da aka ba su, suka gama kakaf, da su zauna, ya ce aka ku zauna. Shi ya ce ma na farkon, ya ce na farkon ka ce min hadisi kaza, shi doko kuskuren da mutumin ya yi jujjuya wannan, ya haddace duka ya karanta mai.
Allahu Akbar.
Abin da ya jujjuyan nan, ya ce da kai na farkon ga da ka tashi ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ya karanta mai duka. Ya ce gaskiyan ne kaza kaza, na farkon kuskure kai ga yanda yake, na biyun ga yanda yake, ga yanda yake. Ya karanta kuskuren ya komo da daidai, ya rarka ka ba, ya ce kai zauna an gama da kai. Shebar na biyu kuma ya tashi ya ce kai ma ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, wasahihu kaza, kai ma ka ce kaza, ka ce kaza, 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 wasahihu kaza, kai ma ka ce kaza, kai ma ka ce kaza, wasahihu kaza. Malam ana gamawa suka ce fa aqarra lahu an-nasu bil his, suka ce lalle kai ne amirul mu'minin fil hadith.
Allahu Akbar.
Hatta zaman nan kuskuren da suka yin na da gangan ya haddace duka.
Dole. Namiji.
Kuskuren da suka yin nan ya yi me? Ya haddace duka kakam. Karfin haddan wa kenan? Imamul Bukhari.
Karfin hadda Imamul Bukhari kenan. So ka zauna wai har wani dan Ghana na zaune wanda bai kare P6 sosai ba. Wane ne Bukhari? Wallahi ba irin Bukhari cikin kasan Ghana.
Ko kamma.
Kai ba kasan Ghana, yanzu aka duniyar da muke rayuwa ga irin Imamul Bukhari ba shi. Ba shi sam, ba irin Imamul Bukhari. Ba shi. Shi yasa wanga kadan kenan cikin me? Dama na ce muku so min tabi ne. Ko?
Yana.
Shi yasa wanga duka kadan kenan na yi, na bubuga ne. Wanga karatun ga yau ga buga buga ne, mun bubuga ne.
Sise.
Mun zo ya so mu bi shi ne ɗaya bayan ɗaya. Muku bayanin manya-manyan maluman da Imamul Bukhari ya karatu wurinsu. Ku gane wane ne Imamul Bukhari. Yana daga cikin manya-manyan maluman da ya karatu wurinsu Ishaq ibn Rahawaihi. Malum hadisi kuma na iya cewa Ishaq ibn Rahoya. Daga cikinsu kuma Ali ibn al-Madini, Ahmad bin Hanbal da Yahya ibn Ma'in, Imamul Jarh wa Ta'dil. Kaga wanga da ni faɗi sunan ga wani na zani bai sa ake ciki ba.
Samma. Wallahi.
Aha, to in baka gane wan ba, wallahi ana maganan karatu, ana maganan hadisai, ka buɗe baki haramun ne, wallahi haramun ne.
Gani.
Bai kamata ba. Bai yiwa ana bai yi, bai yi, ka buɗe baki bai yi. To wanga shine wa Imamul Bukhari. Ya je wani gari da ake ce masa Samarkand. Ya gamu da maluma daidai 400, su ma sun jujjuya mai isnadi don su kure shi. Shi ma mun ga ya aka kare daga Samarkand. Mun gane karatu.
Ina.
Sannan mun zo mu ji mai Ibn Kathir ya faɗi kan wa Imamul Bukhari. Mun zo mu yi wanga bayanan ɗaya bayan ɗaya insha Allah, da yake lokaci ya riga ya kunno kai. Shi sa in Allah ya da mun zo mu yi bayani maganganun da maluma suka yi, sana'ul ulama, yabo da jinjina da maluma suka yi ma Imamul Bukhari da abin da suka faɗi kan Imamul Bukhari, don su yi maganganu kansa wanda yake in aka faɗi maka guda, in aka faɗi maka guda, ka ce ikon Allah.
Sise.
Da an faɗi maka guda kai ka ya sunan shi, ka yi mamaki irin yabon da malum masu kamai. Akwai almajirinsa da ake masuna Imamu Muslim. Ko ai kun san Imamu Muslim? Eh? To shi akwai jinjinan da ya yi ma Imamul Bukhari. Ya ce la yubghiduka illa hasid. Ya ce ba mai kin kashe mai hasada. Wa ashhadu. Ya ce ni Imam Muslim na shaida annahu laysa fi dunya mithluka. Yanzu duniya ba irinka.
Samma.
In ji Imam Muslim kenan. Kan wa? Kan Imamul Bukhari. Ahmad bin Hanbal kuma ya ce ma akhrajat Khurasanu mithla Muhammad ibn Ismail. Imam Muslim ya kuma ce mai da'ni uqabbilu rijlaik ya ustadhal ustadhin wa sayyid al muhaddithin wa tabib al hadithi fi ilali. Wannan maganganun manya-manyan maluma kenan insha Allah mun zo mu fassara su da ya bayan da ya da abin da su Ibn Khuzaima duk suka faɗi kan Imam al-Bukhari. Ibn Khuzaima kuma ya ce ma ra'aitu tahta adimi sama, ma ra'aitu tahta adimi sama'i a'lama bi hadithi rasulillahi wa ahfaza lahu min Muhammad ibn Isma'il. Wanga duka cikin larabci ne, mun zo mu fassara shi cikin Hausa ɗaya bayan ɗaya kowa ya gane wane ne Imamul Bukhari.
Dole.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ikon Allah ya baka hankuri. Ai ban kare ba, barin kare kaji. Ikbal ya hankuri kaji, ya hankuri. To shi yasa bayan Allah, wanga shine karatu mu nawa Imamul Bukhari. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Muna roƙon Allah kada ya hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Gobe ƙarfe 9:30 za mu daura auren a Sheikh Adam Baba.
Allahu Akbar.
Yau mun kara mai Sheikh Adam Baba.
Eh, dole.
Dama sunan Malam Adam Baba ne ko? Muka ba mu yi mu ce Adam Baba. She mun kara a Sheikh mai sunan Malam to kashi.
Kwarai.
Gobe za mu daura auren mai sunan Malam ƙarfe 9:30, sannan ƙarfe 10
Na'am.
Har zuwa 12 mu zauna cikin masallacin nan, she mu ci mu sha.
Kwarai.
Mu ci mu sha. Kuma na jiwo, amma ni wanga ba a gaya min ba. Wai kuma ƙarfe 2 nan za a je a gasa nama. To mun ji, mu ma mun zo.
Allahu Akbar.
Ni wannan ba a gaya min ba, amma duk inda aka je mun ne. Mun je.
Kwarai.
Idan na niyan ƙyale ne gaba ɗaya, ni ma zan bullo wurin. To amma na faɗi ne saboda sauran jama'a. An kuma ce an yi gashi daga Bobai. Shi yasa kowa ya je.
Insha Allah.
Wannan mu ba a gaya muna ba. Su 'yan Bolga kenan, to mun ji, mun zo.
Allahu Akbar.
Mun kai wurin insha, wai za a yi barbecue, to mun zo. Ko menene da mu za a yi.
Insha Allah.
To amma Allah ya taimake mu ba a garwaye mata da maza.
Insha Allah.
Manzo Allah zai yi taro bai hada mata da maza. Mu kuma muna roko mu iya mu tabbatar da wa'annan wanda kuma su Allah bai ba su iko, muna roko Allah ya ba su iko. Ai ƙoƙari da Allah in za a yi auren nan, maza su yi taron su, mata kuma me su yi taron su. Kaga mata, in suka taru su yi party, su ci, su sha, su yi rawa, duka halali ne. Amma abin da ke haramta ne shine su hadu ga maza da mata. Ya saba ma sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai ƙoƙari ya mai a kamanta sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Kai, wallahi wani bawan Allah sofo ya zo wurina da daren ga, ya zo wurina da Malam Latif, kai kawo shi ko? Mutumin nan wanda ya zo, kai ka kawo shi mana sani. Wallahi ya bani tausayi, wallahi. Ya ce za mai operation hakori. 17,000 ne ko? Ko nawa ne? 17,000. Ya buɗe hakoran. A'a, astaghfirullah, astaghfirullah, ba hakori ba, ido. Ido. Tsoho. Tsoho. Ya ce, "Anas, an ce in zo ka taimaka mini." Wani ma zai gwada, wani zai zuga ni, ya ce, "Malam, an ce ba taimako shi wurinka." Na ce, "A'a, wanga ba gaskiya ba, ana yi wujaje daban-daban." Za a zuga ni kenan. Za a zuga ni. Ana yi wurjaje daban-daban, ni ma ina iya nawa. Wallahi tsohon ya bani tausayi. Ga wanda za mata operation spinal cord, 100,000 Ghana cedi. Ga wanga kuma ya zo 17,000. Ya ce, "Malam," shi ya ce, "Malam, ka ga wan?" Na ce, "Eh, dan Songhai ne." Babanninmu kenan, malumanmu kenan. Ya ce, "Malam, ka ga wan?" Na ce, ya ce, "Bai gani. Bai gani, wannan kuma saura kaɗan ya tafi. Amma an ce in na kawo kuɗin nan 17,000 na an mai aiki." Allah ya bani tausayi. Inda ina da shi wurin da na kidaya na bashi. Shi yasa ina roƙonku, na san kuna aiki daban, kun yi aiki daban-daban. Don Allah, ku tausaya ma bayin Allah. Tausaya. Wallahi abin ya bani tausayi. Wallahi. Na ce, "Baba, je kai dai ka zo ka ta kiran mun samu mun aiko maka." Shi yasa wanda ke da wani alheri da yake son ya yi, wanga bawan Allah ga, yi mai alheri, babban alheri zai zo gare ka. Taimakon sa babban alheri ne. Shi yasa ina roƙonku don Allah, ka ku bar mu gaji, kun ji? Ka ku bar mu gaji. Na san kullum muna yi, ka ku bar mu gaji. Mu taimaka mai, mu ma Allah ya taimake mu. Sheikh Tawfik, Allah ji kansa, Allah sa ya huta a wurin ga kuma Allah sa a yi lafiya, kare lafiya, iyayenmu baki ɗaya, balle umman mu majiya, Allah kiyaye ki. Umman mu kenan, ti koko. Allah kiyaye ki, saran mu da ita kenan, ti koko, ti nama. To Allah ya sa, Allah kiyaye ki. Allah Ubangiji, Allah ya ma rayuwanki, Allah ya albarka, Allah ya kara. Kanwana ma ta zo amana. Ni da ita mun yi video, ana ta damuna, to kako kanwana ne. Aha, kar wani ya gani ya ce, "To, Malam Anas da wa kenan?" Don na san ta, ita ta yada shi ko ina, to kanwana ne. Autan mu kenan. Autan mu kenan, amana. Ita ne yar Sheikh Tawfik na last. To, ita kuma babban lawyer ne daga ƙasar America.
Allahu Akbar.
To, Allah mata albarka. Ubangiji Allah ya sa albarka. Kowa ya sauko, Ababa ya bar kowa ya sauko kuma shi. To, Allah ya sa albarka. Ku duka Allah muku albarka. Ga Nana kuma ita ma ta kare jami'a, muna Darul Hadis muna karantarwa. Yasa dukan su Allah ya maku dukan ku albarka. Amma je kuma da su Anti Babba da Ummi, Allah ya sa ku raka mu nisa. Matan Sheikh Tawfik da saura kenan. Akwai umman mu Anti Babba, sannan kuma akwai ga Anti Babba, akwai Hajiya Munira, sannan kuma ga kuma ya sunan shi, Mahajiya muna, ita ma ana ce mata Halimatu Sa'adiyya. Dukkan su matan Sheikh Tawfik ne. Su suka saura. To Ubangiji Allah muke roko. Allah sa su raka mu nisa. Ubangiji Allah sa su raka mu nisa. Allah sa su raka mu nisa. Allah ya yi ma rayuwarsu albarka. Inda suka yi daidai Allah saka mizani.
Kusakuransu Allah ya yafe musu. Kuma gidan Sheikh Taufik gaba ɗaya, zuri'an tete mu gaba ɗaya, Allah ya yi ma zuri'an albarka. Ubangiji Allah ya yi ma zuri'an albarka. Allah ya yi ma zuri'an. Duk abin da za mu yi, ku bar mu yi ƙoƙari mu kamanta sunnan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba cewa mu Ahlus sunna bar mu ta kamantawa. Na san ba wanda ya perfect. To Allah ya sa mu yi daidai. Allah ya sa mu yi lafiya, mu kare lafiya. Ababa, kai ma Allah zauna kai da matanka lafiya. Na san kana Allah Allah daura auren. To gobe 9:30 kana so muka daura ma kaka zo wurin taro, kai tafiyan ka gida.
Kwarai.
Amma da maka ko kuma mu kawo maka matan ma da sauri. Na so ku je gida mu mu ta ci abinci.
Allahu Akbar.
Insha Allah. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. Kaga yau ma bai zo haske ba.
Ango.
Yanzu haka ni da shi ke zuwa karatu, amma yau ga ina muku magana ga Ababa bai zo haske ba. Duniya kenan. Mata, mata. Ni da kai muke karatun ga shekara da shekaru. Amma yau ga ni kadai na zo. Ababa ba daidai ba ne, Ababa. Tun ba kai ko ina ba kenan. To Allah maka albarka. Sauran Mujahid, kai ma kai auren, insha Allah. To, اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.